Gabatar da sunanka da kuma matsayinka.
Sunana Aliyu Bala Usman, ɗalibi da ke karatu a jami'a ta King Khalid University wanda take garin Abha a nan ƙasar Saudiya. Wadda a jami'ar mu da muke karatu ni ne mataimakin shugaban ɗaliban Najeriya kuma shugaban ɗaliban jihar Bauchi wanda suke karatu a wannan jami'a tamu.
To yau me muke shaidawa ne a jami'ar?
Lokacin aikin haji dukkan mu ɗalibai masu karatu a Saudiya mukan shigo Madina don mu taimaka ma alhazanmu 'yan asalin jihar Bauchi da suke zuwa su yi aikin haji da ziyara a nan garin Madina. To mun shigo jami'a yau don mu halarci wato ainihin defense na project ɗin wani ɗan uwa wanda yake ɗan jihar Jigawa, wanda ya defense ɗinsa a PhD a ɓangaren aƙida.
To ya kuke ganin nasarori da aka cimma a yau ɗin?
Alhamdulillahi, an yi defense nashi successfully, abubuwa sun tafi yadda ake so, kuma lallai abu yayi kyau don yanzu haka an karɓi wannan project da ya rubuta kuma an bashi daraja mafi ɗaukaka.
Na'am, to kasantuwar duk a malamai ko kuma wanda ke da masaniya akan batun ilimi a jihar Bauchi da ma arewacin Najeriya ya san da wannan jami'a kuma ya san irin gudunmawa da take bayarwa. Ko za ka iya lissafa mana wasu daga cikin nasarori da ku 'yan asalin arewacin Najeriya kuke samu a wannan jami'a ya zuwa yanzu?
Gaskiya muna samun nasarori sosai wadda ba wai zallan wannan jami'ar ba, sanadiyan kuma ita wannan jami'a wadda take ita ce jami'a ta farko da ta fara ɗiban ɗalibai daga ƙasashen duniya. Wadda idan ban mance ba ko zan iya tunawa, ɗalibi na farko ko ɗalibai na farko 'yan asalin jihar mu ta Bauchi da suka fara karatu a wannan jami'a su ne Malam Balantu da kuma Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, su ne na farko. To wanda a bayansu kuma an samu adadi mai yawa na ɗalibai wanda suke karatu ba ma a nan jami'ar ba, a jami'o'i da yawa da suke nan ƙasar Saudiya. Kamar a nan jami'ar Madina muna da ɗalibai 'yan asalin jihar Bauchi, muna da ɗalibai guda 20. Akwai kuma wata jami'a da ake ce mata Jami'ar Tsaiba, tana kusa da nan, su suna muna da ɗalibai 'yan jihar Bauchi guda biyu. Kaga muna ɗalibai 22 da suke karatu a nan garin Madina. A Jidda muna da ɗalibi guda ɗaya a King Abdulaziz University. Jami'ar da nake da ake ce mata King Khalid University muna da ɗalibai 'yan jihar Bauchi ɗalibai guda 29. Sannan akwai wata jami'a, Jami'atu Majma, muna da ɗalibai guda biyu a wannan jami'ar. Akwai jami'ar Tabuk, muna da ɗalibai guda wato ainihin uku. Akwai kuma jami'a da ake ce mata King Saud University, tana garin Riyadh ne, muna da ɗalibi guda ɗaya ɗan jihar Bauchi. Wanda jimillar ɗaliban jihar Bauchi da muke da su yanzu haka suke karatu a ƙasar Saudiya sun kai ɗalibai wajen 55 zuwa 56.
To daga ƙarshe, wani sako kake da shi wa ɗalibai masu neman ilimi, hanyoyin da za su bi domin su shigo su bi sahun jami'o'i da suke ƙasar Saudiya don su ma su amfana da abin da kuke amfana?
A shawari da zan ba wa ɗalibai 'yan asalin jihar Bauchi, su dage, su yi ƙoƙari su dage da karatu, kuma duk lokacin da aka ce an buɗe cika jami'a, su yi ƙoƙari su cika jami'a, ba wai jami'a guda ɗaya ba, su cika jami'o'i da yawa, wanda yanzu an ba da dama mutum zai iya cika jami'a sama da guda 10. To da aka cika waɗannan jami'o'in da yawa, idan Allah subhanahu wataala ya sa kana da dace, sai kaga ka dace ka samu ɗaya daga cikin waɗannan jami'o'i. Sawa'an digiri ka nema ko masters ka nema ko PhD ka nema, duka ana iya dacewa. Kuma abin da muke fata, muna fata Allah subhanahu wataala ya rawaita mana ɗalibanmu a nan, ɗalibanmu na Najeriya da 'yan arewa da 'yan ma jihar Bauchi baki ɗaya.